من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan rana, ranar Alhamis, cikin wata mai albarka, watan azumi na shekara 1446, wanda ya zo daidai a 13 da watan March na shekara 2025. Allah ya sa mu dace. Karatu ne daga zawiyan Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. الحمد لله. يقول المولى جل وعلا: إذ يغشيكم النعاس أمنة منه. Wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta da siga uku sun shigo cikin ruwayoyi. Akwai inda take cewa iz yughshikum, wan ba shaddan nan a nan, iz yughshikum, akat iz yughshikum aw iz yughshakum. Iz yughshikum an-nu'asa amanatan minhu, wato a lokacin yaƙin Badar, a yayin da musulmai da kafirai sun haɗu suna ta yaƙi, suna ta yaƙi, sai musulmai Ubangiji Allah ya saukar musu da wani bacci mai daɗi. Gaba ɗayansu sun yi bacci. Gaba ɗayan musulmai fa sun yi bacci, babu wanda yake farke. Hatta a cikin sahabai wani ya ce shi ya riƙe takobi ma, takobin so yake faɗi a hannunsa, ya kasa yin abu, kawai sai shi ma ya kwanta ya yi bacci. To wannan ba don kuma ba, Ubangiji Allah yake nuna cewan akwai kwanciyar hankali akan wannan yaƙi, saboda Allah ya aiko musu mala'ikan da suna tare da su, suna taya su. To Ubangiji Allah ya saukar musu da wannan baccin saboda su huta ne, su kwantar da hankalinsu, su huta ne. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce a lokacin da aka yi baccin nan, gaba ɗaya jaruman wajen babu wani jarumi wanda bai yi bacci ba, sai Al-Miqdad kaɗai shine wanda bai yi bacci ba. Kuma wadda ta ɓangaren ba jarumai da mayaƙa wanda suke yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ɓangaren manzon Allah kuma shi shi kaɗai Yana zaune a ƙarƙashin wata bishiya, yana ta addu'a, yana roƙon Allah, yana ta kuka yadda yake halin sahabbansa suke ciki ɗin. Har garin Allah ya waye, duk yana kan wannan zaman shi na ƙarƙashin bishiya da roƙon Allah nan. Yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah har garin Allah ya waye. Wato wannan Ubangiji Allah ya saukar da ayar shi wannan saboda tunatar da ni'imar da ya yi wa mu'minai a lokacin yaƙin Badar. To a lokacin kuma akwai zafin rana, ga ƙarancin ruwa, babu ruwa, ga kishi, ga wahala, ga damuwa, saboda filin yaƙi ɗin shi ya kasu kashi biyu ne. Kashi ɗaya na mu'minai inda suke, wato duk wajen yashi ne, a cike da yashi ne. To ka san mutum ko ba doki, ko ba yaƙi, ko ba komai, yashi idan kana tafiya da shi ƙafanka shiga yake a ciki. Shiga ƙafa, tafiyan zai yi wahala, zai yi wuya. Ballantana a wajen yaƙi tukunna, kafin ka cire ƙafa, ka sa ƙafa, ka juya ƙafa, ka yi wannan ƙafan. To wannan akwai wuya sosai. Ɓangaren kafirai kuma suna ta ɓangare wajen da suke, filin da suke kuma wajen taɓo ne. Taɓo ne. Sai Ubangiji Allah da rahamarsa. Shaiɗan kuma don iskanci da tsiya, shi kuma yana ta tsorata musulmai da kishi. Yana ce, "Kuna jin ƙishirwa, za ku iya yin yaƙi ne?" Yana ta musu waswasi da haka. Yana ta daɗaɗa musu abun. To a lokacin suna haka, sai Ubangiji Allah da rahamarsa sai ya zubo musu wani ruwa mai yawa. Ruwan nan ya yi yawa, ruwan sama. Ruwa ya yi yawa sosai, har ruwan nan ya fara tafiya a nan a can, yana ta tafiya haka, ruwa yana guduwa don tsabar yawarsa. Ga gari ya musu sanyi, ga ruwan nan ya zo ya tsarkaka su daga komi, ga wannan a ƙishinsu ya mutu, kuma ga wajen yashi da suke takawa, Ubangiji Allah da ya sa mishi ruwa, sai yashin nan sai ya kokkonta, ya kokkonta, takun shi ya yi daɗi. Wannan duk ni'ima ce ta Allah. To sai wajen ɓangaren kafirai kuma, da ruwa ya zuba sai taɓo, taɓo kuma an zuba mishi ruwa, kowa sai ya sani, ya yi caɓi, ya cakuɓe gaba ɗaya. In sun sa ƙafansu, ƙafan sai ta maƙale, kan su cire ƙafa su tafi ba lokaci. Da fatan an gane. To wannan ni'ima ce ta Ubangiji Allah. Ubangiji Allah ya ce, "Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum." Ya saukar muku ruwa daga sama kuma saboda ya tsarkaka ku, wa yuzhiba ankum rijza shaytan, sai ya kori sharrin shaiɗan da waswasi na shaiɗan da yake muku ɗin. Da fatan an gane. Wa yuzhiba ankum rijza shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbit bihi al-aqdam. Ubangiji Allah ya ce, saboda ya ɗaura muku zukatanku. Saboda ya ɗaura muku zukatanku, ya hana ku yin tsoro daga wa'annan kafirai. Sai ya hana ku tsoro, Ubangiji Allah zai cire muku tsoro daga zukatanku, daga wa'annan kafirai, kada su dame ku. Wali yarbita ala qulubikum wa yuthabbit bihi al-aqdam, kuma sai ya tsayar muku da ƙafafuwanku daidai a wajen ruwa ɗin, wajen ruwa ɗin. Gashi ruwa da ya zuba a wajen yashi ɗin, sai ka ga ƙafa da baya tafiya da sauri, baya samu abin da yake so. To a lokacin Ubangiji Allah sai ya ɗaura musu ƙafansu daidai, kuma Ubangiji Allah ya ɗaura musu zukatansu, ya fidda tsoro daga zukatansu gaba ɗaya. Da fatan an gane. Na'am.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم.
Sa'ulqi fi qulubi allazina kafaru ru'ba fadribu fawqa al'a'naq wadribu minhum kulla banan. Wato wannan aya kuma ita ma wata ni'ima ne, ambatan wata ni'ima ta Allah wanda ya yi wa mu'minai. Ni'imar kuwa ita ce Ubangiji Allah subhanahu wataala da ya saukar da mala'iku suna taimakawa musulmai saboda su taya su a wannan yaƙi. Sai menene? Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce, yana cewa mala'iku, "Iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum", ni ina tare da ku, taimako da nasara duk ina tare da ku. Ku fasabbitu allazina amanu, ku kwantarwa mu'minai zuciya, kuma ku ƙarfafa kanku, kuma ku ƙarfafa su akan ‘yan adawansu. Sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, ni kuma sai in cika zukatan kafirai da tsoro kuma da fargaba. Zan cika duka zukatan kafirai tsoro da fargaba. Fadribu fawqa al'anaqi, wato kowane kafiri kun same shi kawai ku yanke kanshi, ku raba kai da wuya. Akwai wata aya kuma Ubangiji Allah ya ce fadarbar riqab hatta iza askhantumuhum fashuddul wasaq. Ubangiji Allah ya ce haka. To a nan kuma Ubangiji Allah ya ce fadribu fawqa al'anaqi, wato ku yayyanke wuyayensu ɗin, ku raba kai da wuya, wato na kafirai. Ubangiji Allah yana umurta mala'iku. Mala'iku kuma daman kowa ya san su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Duk abin da Allah ya gaya musu shine suke aiki da shi, ba sa sauraron komai. To Ubangiji Allah ce fadribu fawqa al'anaqi, duk ku raba kai da wuya, wadribu minhum kulla banan, sai ku yayyanke yatsunsu. Hikima ce daga Ubangiji Allah. Yatsan da ake yankawa, in an yanka yatsa gada zai iya riƙe takobi ne? Ai ba zai iya riƙe takobi ba. Bayan da ya ce a yanke wuyan kowannensu, sai ya zo ya ce wadribu minhum kulla banan, ku yanke yatsun kowanne, duk yatsunan su ɗin ku yayyanke su. Wato idan aka yayyanke yatsun su ɗin, ba za su iya riƙe takobi ba, ballantana har su yaƙi da shi ko su yaƙi wasu musulmai da shi ba. Ku duba hikimar Allah, ku duba son Allah subhanahu wataala ga manzonsa da sahabbansa da mu'minai wanda suka yi imani da shi. Ubangiji Allah da farko ya kawo ruwa ya cakuɓa musu wajen taɓo da suka hau, su da suka ga yashi, wai suka kauce mata akan idan suka je wuri mai tauri wajen taɓon nan, su za su iya tafiya, musulmai ba za su iya fitar da ƙafafuwansu daga cikin wannan yashi da wuri, sai su samu su kakkashe su. Ubangiji Allah kuma da ya fi su hikima, shi kuma sai ya zuba musu ruwa, ya cakuɓa musu wurin, wurin ya cakuɓu, sun kasa fita daga wajen. Kuma sai ya saukar da mala'iku, kamar yadda jiya muka faɗa. Mala'ikun nan an ce Sayyidina Jibril ya sauka da mutum 500. Mala'ika ya sauka da mala'ika 500. Kuma Sayyidina Mika'il ya sauka da mala'ika 500. Sayyidina Jibril ya tsaya ta hannun daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Mika'il ya tsaya ta hannun hagu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ta yaƙan su, yana yaƙan wayannan su, duk mala'iku sun kakkashe su. Sun kakkashe wayannan kafirai. Shine Ubangiji Allah kuma sai ya nuna musu yadda za su yi yaƙi, ya koya musu yadda za su yi yaƙi. Domin ya ce, "Fadribu fawqal a'naq", wato idan kuka yayyanke wuyansu, da kai da wuya in ya rabu, gade mutum ko yaya ba zai yi amfani ba. Mutuwa kawai. In an soke su a wani guri, in an bar su haka, in wani ya soke shi, to in kwanan shi bai kare ba, tashiwa yake yi. Amma mutumin da aka yanka masa wuya, ko yaya yake ma, kwanan shi dai ya kare. Ko ba haka ba ne? To shine Ubangiji Allah sai ya ce, "Wadribu minhum kulla banan", sai ku yayyanke musu yatsunan su din, saboda wannan ma hikima ce ta yaƙi.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Zalika bi annahum Shaqqu Allah wa rasulahu wa man yushaqiqi Allah fa inna Allah shadidul iqab. A wata aya kuma, man yushaqiqi Allah, saboda su sun yi saɓo wa umarnin Allah. Don haka Ubangiji Allah ya ce, ku nuna musu azaba. Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Su wa'annan dalilin da yasa Ubangiji Allah ya umurta a yaƙe su, saboda su sun saba umurnin Allah. To amma duk wanda zai saba umurnin Allah, Ubangiji Allah yana da azaba mai tsanani wanda zai yi masa. Da fatan an gane.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Zalikum fazuquhu wa anna lil kafirina azaban nar. Wato Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kafirai, wato ya ce a nan, zalikum fazuquhu, wannan azaba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa zai same ku daga hannuwan mu'minai da kuka raina su, to a nan duniya aka azabtar da su ta ɓangaren hannun mu'minai. To kuma amma akwai wata azaba wanda take jiran ku a lahira, kuma jahannama tana jiran su. Wato jahannama tana jiran su. Wannan azaba kaɗan ne na yaƙen su da aka yi da kakkashe su da aka yi, wannan azaba ta duniya kaɗai. Amma akwai azaba ta lahira wanda take jiran su, da fatan an gane, wato azaba ta wuta.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, idan har kuka samu kafirai a tare da yawa, tsabar tarin su ɗin har kamar rarrafe suke yi, kamar wuri ba zai ɗauke su su yi tafiya da kafafuwa ba don yawansu a wajen yaƙi, wato a wurin yaƙi, in kun same su a tare da yawa wannan, kada ku yi kuskure ku juyo musu baya da nufin cewa tsoron su kuka ji. Kada ku yadda ku yi wannan, domin idan har kuka yi haka ɗin, kuka ƙarfafa musu gwiwa, kuma kuka yaudari musulmai, kuka ƙarfafa musu gwiwan cewan wa'annan suna da ƙarfi ne, za su iya kakkashe ku. Kada ku yi haka. Duk wanda ya yi haka, duk wanda ya yi haka, wanda ya juye musu baya. To amma fa in kun juyo baya, sai dai idan kamar wani ɓangare ta mutane da sun zo za su yaƙe ku, kuna so ku yi kariya ko ku kare kanku ko ku kare mu'minai ƴan uwanku. To idan haka ko wata dabara ce ko wata khitsa ce ta yaƙi, juye wanda kuka yi. Amma idan kuka juye a dalilin cewa tsoro har kuka ƙarfafa musu giwa, Ubangiji Allah ya ce duk wanda ya yi haka ya siya fushinsa da kansa, ya siya wato fushin Allah da kansa. Faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Da fatan an gane. Wa bi'sal masir, kuma shine fushin Allah. Wa ma'wahum jahannam, jahannama ita ce makoman wanda yayi haka. Jahannama ita ce makoman wanda yayi haka. Ubangiji Allah ya ce haka. Da fatan an gane.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. Wato Ubangiji Allah yana ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mutanensa saboda su san Allah, waye Allah. Duk abin da Ubangiji Allah, duk mutum, abin da mutum yana yi, Ubangiji Allah yana sane da shi, yana gani, kuma shine mai taimako.
Wato ana nuna musu cewan wannan taimakon yaƙin nan ba dabararsu ba, ba wayonsu ba, ba ƙarfinsu ba, ba makamansu ba. Wannan kakkashe musulmai kuma da nasara da suka samu daga Ubangiji Allah take. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Wannan aya kuma a lokacin da ana yaƙi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi ya yi yaƙi, sai ya sunkiya ya ɗau ƙasa daga cikin ƙasan Badar wannan, ya sunkiya ya ɗiba ƙasa, sai ya karanta shahatil wujuh, shahatil wujuh, shahatil wujuh, sai ya zuba akan fuskan wa'annan kafirai. Da ya zuba a fuskansu, sai Ubangiji Allah ya yawaita su fa 1000 ne mutanen nan. To sai Ubangiji Allah 1000 ɗin kuma wannan ƙasa kaɗan ɗin ne da manzon Allah ya karanta wannan ya zuba a fuskansu ɗin, sai duk ƙasar nan ya shafe su gaba ɗaya, ya shiga idanunsu, ya shiga kunnuwansu, ya shiga hancinsu, ya shiga bakunansu, kowanne bakansa ya cika kaf da wannan ƙasan. To shine Ubangiji Allah yana cewa manzon Allah, yana cewa manzon shi sallallahu alaihi wasallam, yana ce mishi wa ma ramaita is ramaita, wannan ƙasan da ka watsa shi ɗin ba shi iyakan naka ɗin ne, ni na yawaita ta, na ƙarfafa ta, don saboda wannan kaɗan na hannunka ɗin ba zai shafe su su gaba ɗaya mutum nawa nawa ɗin ba, don hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarama ne, ba za ta iya zuba musu ƙasan nan gaba ɗaya. To wannan iko ne da hikima ce ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ya ce wa ma ramaita is ramaita, wannan ƙasan da ka zuba shi ɗin ba shi iyakacin shi kaɗai ya zuba a cikin fuskansu, ni na yawaita shi kuma duk na cuccusa musu a bakunansu, kuma ba abin da zai gagari Allah. Tunda shi mutum baya nan ma ya halicce shi ya kawo shi, to wannan ɗin ai ba zai gagare shi ba. Don haka Allah yana cewa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama wal yubli al mu'minina minhu bala'an hasana. Wato wannan Ubangiji Allah ya ce wannan yaƙin nan sai ya jarabci musulmai da shi, ya gane imanin waye ne a cikinsu. Kuma Ubangiji Allah ya ce sai ya ƙasƙanta kafirai da wannan. Inna Allaha sami'un alim. Ubangiji Allah mai jin maganan kowa, mai sanin ayyukan kowa.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Zalikum wa anna Allaha muhinu kaidal kafirin. Wannan abun da ya faru, wannan abun da ya faru yaƙin Badar wannan, kuma da nasara a ciki, nasarar musulmai, kuma da kakkashe kafirai, ita gaskiya ce, ita gaskiya ce. Kuma abun nufi a nan, Ubangiji Allah yana so ya ƙasƙanta kafirai, ya kada kaidinsu, hatta kuma kar ya zama kar su samu wata ƙima ko daraja a duniya har abada.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
In tastaftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Wa in ta'udu na'ud. Ubangiji Allah ya faɗa haka wato ga kafirai. In tastaftihu faqad ja'akumul fath. Idan har za ku daina wannan yaƙin da kuke wa mu'minai, Ubangiji Allah ya ce to za a bar ku, amma kuma idan za ku koma za ku yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanensa saboda imani, to Ubangiji Allah ya ce har yau har gobe za a yaƙe su kuma za a kakkashe su. Saboda a lokacin wannan yaƙi, Abu Jahal lokacin yaƙi ya ce, ya shiga filin yaƙi kawai ya ce, ina wanda yake zumunci, ya yanke zumunci, wato manzon Allah. Ya ce ina wanda ya yanke zumunci na dangi, wanda ya bar mu, ya je ya ɗau wani addini daban, ya ɗau wani salo daban ya zo da shi, Yau sai na kashe shi, sai na halaka shi. Shi Abu Jahal ya ce haka. Ya isa ne ya taɓa manzon Allah? Shi fa manzon Allah tsarkakakke ne. To shi fa a bai isa ba. Shi ne ya ce a kawo mishi maza maza ya ga wanda ya yanke zumunci kuma ya bar danginsa, yau sai ya halaka shi. Sai Ubangiji Allah ya saukar wannan aya: in tastaftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughni ankum fi'atukum shay'an walau kasurat. Ko da yawan mutanenku da jama'arku, yawancinsu ɗin baya tsorata mu'minai da komai, kuma Ubangiji Allah ya ce ba za su gagare shi da komai. Allah shi ya halicce su. Yawan tururuwa za ka ganta tana da yawa, an ce ka irga, ai an haɗa ka da aiki. Ta yaya tururuwa tana tafiya kai za ka irga ta? Za ka iya? Kai ka bar tururuwa mai tafiya, ko geron na aka cika maka hannu biyu aka sa maka aka ce ka irga, za ka iya? To amma duk da haka Ubangiji Allah ya san adadinta. Yawan jama'a, Ubangiji Allah ya ce baya gagaransa, zai iya halaka su a sakan ɗaya, zai iya gaba ɗaya halaka kai kamar yawan su duniya duka gaba ɗaya. Ubangiji Allah ce ta juye, zai juye ta. Yanzu Ubangiji Allah zai iya juye duniyan nan da mu, kowa kan shi a ƙasa, kafan shi a sama, kuma yana tafiya da kai, zai iya. Amma Ubangiji Allah a nan ya ce musu, duk yawanku, duk abun nan jama'arku, wannan ba zai gagare mu ba. Don haka idan kun daina, kun daina, an yafe muku, kun tuba an bar ku, an yafe muku. Amma in har ba ku daina ba, har yau har gobe za a yaƙe ku kuma za a kakkashe ku.
وأن الله مع المؤمنين.
Kuma ko da yaushe Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu'minai.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Ubangiji Allah yana ce, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ku wa'anda kuka yi imani da manzon Allah, kuka imani da Allah kuma kuka yadda da manzansa sallallahu alaihi wa sallam, kada ku daina wannan, kuna dinga yin imanin ku, ku riƙe wannan imani, kada ku bar wannan imani ko ku juye baya bayan ku kuna jin Alƙur'ani mai girma kuma kun san menene ake faɗa a cikin Alƙur'ani. Da fatan an gane.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Kada ku zamanto kaman waɗanda wannan kafirai wanda suka ce su suna ji kuma ba su ji komai ba ne. To ji da ake nufi da shi a nan ba wai ji na kunne ba ne. Ji kam kowa yana ji, ko dabba in kai ƙara za ta juya ta ganka, wato ta ji amma bata san me kake nufi ba. To hakan nan mutum kana tafiya, waƙa za ka ji, za ka yi aiki da ita ne? Kiɗa za ka ji, za ka yi aiki da shi ne? Amma ji kake ji, ko ba haka ba ne? To amma ji a nan wanda ake nufi da shi ba wai jin kunnuwa ba ne, jin zuciya ne, jin basira ne, ɗauka shi da a yi aiki da shi, shi ne ji da ake nufi da shi akan wannan aya. Shi ne suka ce, Ubangiji Allah ya ce, la takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kada ku zamanto, wannan aya ɗaya ne, shine Ubangiji Allah ya ce, allazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum mu'ridun wa la takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kada ku zamanto kaman waɗanda suka ce mun ji amma su fa ba su ji komai ba ne. Ma'ana tunda ba su yi aiki da shi ba, tunda ba su amfana da shi ba, ba su yi amfani da shi ba, to wannan ma'ana su ba sa jin komai, ko da sun ji ba su ji ba. Tunda abin da ka ji ba ka yi aiki da shi ba, ai ba ji kai ba. Na'am.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Inna sharra dawabi inda Allahi, inna sharra dawabi, mafi Sharri a cikin dabbobi, ma'ana cikin halittu wa cikin dabbobi, al-summul bukmul ladina la ya'qilun, wannan wa'anda su kurmaye ne kuma ba sa magana. In an ce sum, wannan kurma ne, ba kurma na Allah da Annabi na cuta wannan ba, wato kurman iskanci irin nasu na kafirai wanda suke yi, irin wanda suke cewa manzon Allah wai su sun ji shi amma su ba su ji ba, abin da yasa ba sa aiki da shi. Domin wannan aya ta sauka ne a wasu mutane wanda ake kiransu Bani Abduddar. Kanu yaqulun, suna ce menene? Nahnu summun bukmun amma ja'a bihi Muhammad. Mu fa kurmaye ne kuma mu ba ma magana akan abin da Muhammad ya zo da shi, wato su ba su ji ba ma, ko sun ji ba su ji ba, ko magana ba za su yi akan shi ba. Sai suka taru suka je gurin Aba Jahal, suka ce za su taya shi, wai za su yaƙi Muhammad tare da shi. Kuma sun fara yaƙi tare da Abu Jahal, suna yaƙan Sayyidina Muhammad da jama'arsa ashe, amma kuma a ƙarshe menene? Duk sun sha wahala, an kakkashe su. To shine Ubangiji Allah anan yace duk mafi sharri a cikin dabbobi ma, wayanda akwai a cikin dabbobi kurma, kuma dabba ainihin ta ba ta magana, to kuma idan ta zama to kurma fa akwai matsala ai. To shine Ubangiji Allah yace inna sharrad dawabi inda Allah, mafi sharrin mutum wanda yana ji bai ji ba kuma baya magana. Kamar abu kaji baka yi amfani da shi ba, baka yi magana da shi ba, baka yi aiki da shi ba, to wannan ai shine kurma kuma asam. Da fatan an gane.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Ubangiji Allah ya ce da tun ainihi tun farko ma da suna da alheri, da suna da alheri a jikinsu, da Ubangiji Allah da ya sa musu imani a zukatansu, da sun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma da sun yi aiki da shi. Da fatan an gane.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Ko da ya sa su sun ji suna za su yi aiki da shi, ko da ya sa su sun ji ma, su ɗin da ba su zauna sun saurara har sun yi aiki da shi, da sun yi ganganci sun juyo baya da wannan abin da Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da sun tafi sun bar shi, da ba su yi aiki da shi ba.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنكم إليه تحشرون. يا ku wa'anda kuka yi imani, wa'anda kuka yi imani da Allah kuma kun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku anshi kiran manzon Allah, ku yi addu'a, ku anshi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake kiran ku zuwa imani. Saboda in yace ku yi imani ɗin, ku yi imani, ku anshi kiran wannan da wanda yake muku, domin imani shi ke raya duk zukatan mutane, shi ke raya duk tunanin mutane. Kuma shi imani da shi za ku rayu, kuma da shi za ku tafiyar da lamarinku. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. To fa ku sani, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi yana tsakanin mutum da tunaninsa. Kai kana yin tunani, kana gamman tunanin nan kai kana yi saboda zai amfane ka ko bai wai abin da zai amfane ka ko ba zai amfane ka ba, amma tsakaninka da tunaninka akwai abin da zai isa ya shiga ne? Amma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana tsakaninka da tunaninka. Don haka da'iman waliyai salihai suna addu'a, me suke faɗa? Suna ce Allahumma ya muqallibal qulub wal absar sabbit qulubana ala dinika wa shukrik.
Suna ce ko da yaushe, ya Ubangiji Allah, kamar yadda ka bani imani, ka tabbatar mun da wannan imani na, kuma ka sani daga cikin masu godiya ga ni'imarka. A cikin Alƙur'ani ma akwai ayan da Ubangiji Allah ya kawo ta: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wato Allah ya tabbatar mana da imani. To shine Ubangiji Allah, domin daman kowane lokaci shi yana tsakanin mutum da tunaninsa. Don haka Ubangiji Allah ya ce menene? Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annakum ilayhi tuhsharun. Kuma makomanku gare shi ne, gare shi makomanku. Don haka mutum ya kula, ya lura sosai. Da fatan an gane.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. To fa ku kiyaye, ku kiyaye, ku ji tsoro bala'in da zai zo ya sauko muku, wanda bala'in nan ba ku kuka yi laifi ba, amma kuma idan bala'in ya shafe ku, ya sauka kuma zai shafe ku gaba ɗaya. Mai laifi yana nan a cikinku, zai yi ta laifi, amma idan wata bala'i ko masifa ta sauka masa, to gaba ɗaya zai shafe ku. Domin kuwa shi azzalumi na nan tare da ku. Lokacin ko za a ce yayin da yana zaluncinsa, a lokacin da yana zaluncinsa, ba za ku taɓa hana shi ba, ba za ku ce mishi ba ka daina wannan abun da kake yi ba. Wani kunyansa kuke ji, wani kuma tsoronsa kuke ji, wani tsoron sharrinsa kuke ji. Don haka kuna kiyaye kanku da shi. To tunda ba ku bi hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyir. To wannan hadisi yana nuna mana cewa mu guji kanmu, mu kau da kanmu daga bala'in da zai sauko mana. Zaka ga azzalimi zai yi zaluntarsa, kuma kar yana ta yawo a tsakaninmu. In masifa ta zo masa kuma sai ta shafe mu gaba ɗaya. Shi za ta shafe shi akan zaluncin da yake yi, mu kuma za ta shafe mu akan ba mu hana shi yin shi ba, ba mu hana shi yin shi ba. Amma akwai abu ɗaya, mutanenmu na yanzu akwai matsala. Wani za ka ga yana aikata abu ba kyau, sai ka ji ya ce maka menene? Alkabari na daban, alkabarinka daban. Ko haka ya gaya maka, kai ba ruwanka, ka bi abin da Allah ya faɗa. Ina ruwanka da mutum? Yana da aljanna, yana da wuta, yana da lahira, bai da komai. Ba shi yake ciyar da kai ba. Wanda yake ciyar da kai ma da nufin Allah ne yake ciyar da kai, ko ba haka ba ne? To don haka in ka ga dai mutum yana yin saɓo, kai mishi magana, ka ce mishi kul wannan abun ba kyau, ka bari, ka daina. To kai ka saukar da abun da Allah ya ce ka bari, ka yi, ka saukar daga kanka. Amma da zarar ko muddin mun sa idanuwa kawai muna ganin shi yana yin abun da ya ga dama, to duk fa masifa ko bala'i da ya sauko masa duk za ta shafe mu tare, duka za ta shafe mu tare. Da fatan an gane kuma da fatan an sani wannan abu. To don haka Ubangiji Allah ya ce inna Allah shadidul iqab. Ubangiji Allah mai tsananin azaba ne, yana da tsananin azaba ga wanda ya saba wa umarninsa. Allah ya sa mu dace.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Waskuru is antum qalilun mustad'afuna fil ard. Wato ku tuna ni'imar Allah gare ku a lokacin ku kaɗan ne a cikin doron ƙasa, ku kaɗan ne a cikin Makka, Amma kuma kafirai suna ta wulaƙanta ku, suna ta ƙasƙanta ku, suna ta nuna muku azaba da tsanuwa iri-iri, maganganu ba daɗi, su kakkashe wayannan naku don sun yi imani, suna nuna muku ƙarfi, suna nuna kaman ku ɗin kaɗan ɗin ku ba komai ba ne. Amma Ubangiji Allah da ni'imarsa kuma har takhafuna an yatakhaffafakum nasu, har kuna tsoron kar mutane kafirai wannan su zo su sace ku. Mutum yana tafiya ne sai ko su sace shi, su je kuma sai su kashe shi. Kuna tsoron kar mutane wannan kafirai ɗin su zo su sace ku da kanku, su je kuma su kakkashe ku. Sai Ubangiji Allah ya ce fa'awakum, Ubangiji Allah ya kare ku daga su, wa ayyadakum bi nasr, wato ya kare ku, ya bar ya muku muhalli mai kyau wanda ya kare ku, ya tara ku a shi, wato ita ce Madina al-Munawwara. Lokacin da Ubangiji Allah ya aiko Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sha wahala sosai a Makka da mutanensa, domin duk mutumin da ya yi imani riƙe shi za a yi ko a ɗauke shi ko a je a kashe shi. An azabtar da su sosai fiye da yadda tunani zai baka. Musuluncin nan fa mu mun same shi bulus, mun same shi bulus, don ya zo mana a sauƙi a sawwaƙe. To amma su sun sha wahala kafin musulunci ya zo ta ɓangaren mu. A kakkashe wa'annan, a kare wa'annan, a yayyanka wannan, a rataye wa'annan, a damu wa'annan, a je manzon Allah ma ba a bar shi ba, jifa shi aka yi, aka jajjefe shi da dungur har kafafuwansa sun kawo jini. Ba irin wahala, an sa mishi ya ƙaya a gaban gidansa, yana sallah, ya sunkiya, ya yi sujada, aka ɗaura masa dutse a wuyarsa, ba abin da ba ku sani ba ne. Aka zo aka zuba masa kashin raƙuma ko a bayansa, me ba a yi masa ba. Ya sha wahala sosai fiye da yadda kuke tunani, fiye da yadda kuke tunani. Don haka musulunci ɗin mu riƙe shi da hannu biyu. Mu fa ya zo mana a sauƙi, muna kwance ne kawai aka hayayyafe mu, mun samu kanmu musulmai, kuma muna jin daɗi, kuma muna da hurriya kamila, muna abin da muka ga dama. Amma su da wani musulmi ɓuya yake tukunna zai fita. Sallah sai an ɓuya za a yi ta, sallah sai an ɓuya tukunna za a yi ta. Don haka Ubangiji Allah ya ce ku tuna a lokacin da kuna Makka, kuna ƙaranci sosai, kuna kaɗan sosai. To tukunna Allah su kuma ana damun ku, har ma tsoro kuke ji in kun fita kar wani daga cikin kafirai ya sace ku ya je ya kakkashe ku. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa'awakum, sai Ubangiji Allah ya kare ku, ya muku kariya, har ya muku muhalli. Lokacin Allah sai ya umurci Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ɗau mutanensa ya je da su hijira zuwa Madina. Ya yi hijira da su daga Makka zuwa Madina, saboda can akwai kariya gare su wanda Allah ya tanadar musu a can. Sun je gashi nan Sayyidina Muhammad har yanzu gashi a kwance a Madina, alhamdulillah. To don haka Ubangiji Allah ya ce kuma wa razaqakum min at-tayyibati, kuma Ubangiji Allah ya ba ku, ya azurta ku da ganima mai kyau a lokacin yaƙin Badar. Wannan ya ba ku nasara, ya ba ku ganima, ya ba ku abinci na halal wanda arziki mai kyau. Saboda haka ku zamanto daga masu godiya ga ni'imar Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Wannan ma gargaɗi ne har yanzu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Ubangiji Allah yana ce subhanahu wa ta'ala, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku yaudari a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku yaudari Allah, kada ku yaudari manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wato yaudarar Allah kenan, Allah ba zai yaudaru ba ai, amma yaudarar Allah menene ake nufi da ita a nan? Wato kada ku yaudari addinin Allah, kada ku zo kuna wasa da addini, ko ku shiga cikin addini ku fita daga cikin addini, ko ba haka ba ne? Akwai wasu mutane wanda innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa izdadu kufra.
Wannan su shiga cikin addini, su ƙara fita, su ƙara shiga, su ƙara fita. Wannan Ubangiji Allah ya ce ba zai taɓa yafe musu ba har lahira. Wannan ma yaudara ne. Wato idan mutum yana wasa addini, yaudara ne. Ka shiga addini kana nuna kai musulmi ne, kai mu'mini ne, kuma sai ka fita a cikin addini, yaudara ne. Akwai kuma wata yaudara, ka ce kai musulmi ne, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Ubangiji Allah ya ce ku shiga cikin musulunci gaba ɗayanku da kanku gaba ɗayanku. Ku shiga cikin musulunci gaba ɗayanku. Ma'ana gaba ɗaya kamar yaya? Kai musulmi ne, mu'mini ne, kana sallah, kana zaka, kana azumi, duk farillun da aka baka kana yi, amma akwai abubuwa ƙanana ƙanana da baka daina ba. Akwai hasada, akwai gaba, duk yana cikin musulunci. Hasada musulunci ya hana, amma kai kana yi. Ya kamata musulmi ya duba duk abin da Allah ya ce ya yi shi, ya yi shi. Da hasada, da ƙarya, da gaba, da yaudara, da cin amana, duk Allah ya hana ko bai hana ba? To wannan duk idan ka yi shi, ka yaudari addininka. Da sunanka kai musulmi ne, amma kana wannan abu, kana yaudara. An baka amana, ka ci amana. An aike ka kasuwa, ka ci kuɗin. Kin je abu ƙanana ƙananan nan mu muna ganin su ba laifi ba. Kin je kasuwa, mutum masalan zaki je kasuwa, na baki 200, da Allah in kin je ki siya mun albasa na 200. Saƙo ne aka baki, sai kika je, albasan nan nawa ne? Albasan nan a'a ɗari, wannan albasan naira 50 50 ne, 50 50. To ka ban kashi 5 akan 200. Kashi 5 wannan aka baki, sai kika ɗauki kashi 5 ɗin, kika ɗauki kashi 1, kashi 4 kuma sai kika kai wa mai ci. Naki ne? Don ita ba ta tare da ke? Ba haka ake yi ba. Kika je kika ce wannan abu ɗin nawa ne? Sai aka ce miki 200, to ka bari 150. Ya bar miki akan 150, 50 wannan riban ki ne, 150 sai ki siya abun ta ki kai mata. Naki ne? To yawanci suna yin haka. Ka tsaya gurin mai gyaɗa ko gurin mai sai da abu, kai shi kana tambayar shi nawa nawa ne, sai ka ɗau ka jefa a bakinka, ka ɗau ka za a bakinka. Naka ne? Za ka taɓa, wane wannan abun nawa ne? Kaza ne, amma in ka yadda zan taɓa iya mun aka taɓa. Siya da sayarwa yadda ne tsakaninku. To wannan ma yaudaran addinin ka kai. Kar ku ce wannan yaudaran nan ya tsaya akan nan kaɗai fa. Duk abubuwan da yanzu muke faɗa ko muna yi, duk yana cikin yaudaran addini ne. Kai musulmi ne, za ka kare musuluncinka, za ka kare addininka, za ka yi ji tsoron Ubangiji Allah, ka san cewa shi fa yana ganinka. Duk abun da kake yi, duk abun da kake, Ubangiji Allah yana sane da shi, yana ganinsa, kuma ya san me kake tun kafin ma ka yi tunaninka ne kawai. Ubangiji Allah ya san me kake nufi. Ko ba haka ba ne? To wani abu ɗin mu mun mai da shi, shi ba komai ba ne. Wannan abun da kika ɗauka kika sa a baki, gyaɗan nan da kika ɗauki guda ɗaya ƙaraman nan, la'alla ko za ta zama miki matsala tare da ke ranar lahira. Baki sani ba ne. Dibino kin siya, zaki siya, kin tsaya zaki siya, nawa ne wannan? Kaza, a wannan ha nawa ne kace? Ha ha, ya baki izini ne? Ko da ya baki izini, kar ya wuce ɗaya, kar ya wuce ɗaya. Ko gyaɗa ko riɗin nan ƙananan nan, kun san riɗi ai, wato marashi. Ko riɗi ƙaramin nan guda ɗayan nan kika ɗauka kika jefa bakinki, halas, kin ɗanɗano, kin san menene ke gudana. Ko ba haka ba ne? Don haka a kula sosai, a kiyaye, a kiyaye. Ubangiji Allah yana gargaɗin mu, yana gargaɗin mu. Wannan fa ba ma manzon Allah ake yi ba. Daman jiya ma na gaya muku, manzon Allah mutum ne cikakke, kamili ne, tsarkakakke. Ubangijinsa ya halicce shi tun kan a halicci duniya, an halicci haskensa. Ubangiji Allah ya tsarkaka shi tukunna, ya halicce shi, ya kawo mana shi manzon shi. Ubangiji Allah ya ce, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Ubangiji Allah ya ce, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Ko ba haka ba ne? To don haka Ubangiji Allah ni'imarsa da yawa gare mu, mu musulmai. Yace, "La takhunu Allaha war rasula wa la takhunu amanatikum wa takhunu amanatikum." Kada ku ci amana. Kada ku ci amanar ku wanda aka yi muku amana. Duk amanan da aka baka, kai ka bar amanan abu. Ko magana wani ya gaya maka, "Wane, zan gaya maka sirri na, ma dan Allah dan Annabi kada ka faɗa wa kowa, kada ka faɗa wa kowa." To ka je ka faɗa, to ka ci amana kenan. Wallahi ka ci amana. Ballantana ma wani abun da ya baka kaga ka ci. Aha. Sai ya ce, "Wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun." Kuma kun san cewa wannan yaudaran da kuka yi na addini kuna sane da shi, kuma wannan cin amana kuna da shi. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu bi addinin mu daidai, Allah ya sa mu zama daga masu dace. Allah ya kiyashe mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa, abinda kuma ba mu yi daidai ba, Allah ya gafarta mana.